Ko ba magana mai daɗi. Ko almajiri ne, ba a son kai masa irin wannan mabaraci. Idan ya zo ka daka matsawa, ta baka ba wuri, mahaukaci mara hankali, a'a, baka bashi ba kuma mai na zagi. Babu, Allah baka haƙuri, babu, to Allah ci mu kuma sai wani lokaci a sake zagayowa. Kun ga zai ɗan ji daɗi a ransa. To amma irin dukiya ta marayu, shi maraya da ya kyalla ido ko ya kai wannan lokacin, idansa yana kan dukiyarsa. Da an yi magana zai ce shi a bashi kuɗinsa mana, ina kuɗinsa suke? To in dai har wawan ne, to kar ku bashi. Allah ne ya ce kar ku bayar. To amma ba ku bayar ba kuma, wato yanzu me za ku yi? To sai ku faɗa masa magana da za ta kwantar masa da hankali, wato asalin magana da za ta yi masa daɗi a cikin rai. To haka ya kamata. To kun ga wannan kenan aya ta nuna mana wato halaccin riƙe dukiya ta fuska halal, kuma a azurta waɗannan yara. Ma'ana kenan kun ga ana iya taɓa dukiyar, a taɓa ta domin yi musu wannan buƙatu. Ba su da abin da za su ci yaran nan, a ba su. Ba kuɗin makarantarsu da za a biya, a biya masa. Babu tufas, a bashi. Ba sabulun wanka, a ɗauka a yi masa. Wannan a dukiyarsa ba za a ce a ba za a taskance kuma a tafi yawon bara ba. Ai yana da abin da za a kula da shi. Abin da ba a so shine kai da kake tsayayye akan wannan dukiya, kar ka zo ka cakuɗa wannan dukiyar taka, ka cakuɗa ta da dukiyar wani, ko kuma ka cakuɗa tasu da taka, kuma sannan kai musu hawan ƙawara. Ko ya zamana cewar dukiyar tasu ka je ka sa ta a gaba ka cinye, ko ka je ka shigar da ita cikin harka ta haramiya. Wannan duk bai halatta ba. Kun ga dokoki ne akan ainihin wato maraici. Shi yasa addinin musulunci bai bar komai ba. Duk wani abu na tsare haƙƙi da mutunci, to musulunci sai da ya magana a kansa. Saboda haka wajibi ne mu dinga bin abin da addinin mu yake umartar mu da shi sau da kafa. Na je gaba.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
To a ci gaba dai da bayanin da Allah yake yi game da sha'anin kulawa da marayun nan, ya ce wabtalul yatama, ku jarrabi hankalin maraya, ku jarrabi tunaninsa. Za ka iya gwada shi ta hanyoyi daban-daban. Yanzu ka ɗan samu wasu 'yan kuɗi, ka ɗan buɗe masa kanti, za ka gani hamburin hayam yake yi, ko ka ga cewar a kantin nan yana haɓaka. Yanzu da ka jarraba shi da wannan, kai ka san yanzu ya cancanci a ɗauki dukiyar a bashi don zai kula da ita. Amma sai ya zama yanzu da ka buɗe masa kanti, sai ka zo ka tarar da kanti gaba ɗaya an cinye jarin. Kai ka yarda yanzu ka ɗebo dukiya ka sake bashi? Kun ga ba za ka bashi ba. To don haka a jarraba tunaninsa, ija Allah, wabtalul yatama, ku jarraba hankalin maraya, hatta idza balagun nikah, har sai ya kai lokacin aure. Kun ga kenan tun yana ƙasansa ana lura da tunaninsa da hankalinsa, zai iya dogara da kansa, zai iya kula da dukiyarsa, zai iya mu'amala kyakkyawar mu'amala, ya san kansa, yanzu zai iya mutunta kansa, ya san ciwon dukiya, zai kiyaye barna da dukiya. To duk sai ku masa wannan har zuwa lokacin da zai isa munzalin aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga shari'a ta zo masa, yanzu lafiya lau, ai in bashi zai kula, idan aka bashi ba za a samu cutuwa ko barna ba, to fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku danka musu. Lokaci yayi da zaka ba su kayansu.
Saboda mai sanyin hankali. Amma fa idan wancan wautar tana nan, akwai shargalle, akwai bin 'ya'yan abokai, ko yana da abokai na banza, ko kila ma yana shaye-shaye, a her in ka bashi ka saba Allah. Kuma cewar ya zo yana buga ƙirji, dole sai an bani kayana, kar ku bashi. Ai bai isa ba, kuma wawa ne zai wauta. Saboda haka ko da dukiyarka ce kai kuma maraya, aka ce ka yi haƙuri, to ka haƙura. Ai ana kiwon hankalinka, ana lura, ana dubawa a gani yaya ka isa a baka kuɗin nan. Kai ma aka baka yanzu ka je aka yi ma dabara, aka yi maka ƙwace ko aka yi ma damfara, to daga baya me zai faru? Sai ka ji haushin waɗanda suka ɗauka suka baka ɗin. Don haka ko mun tutsunsa, duk abin da zai yi, in dai yana nan a wawa mara hankali, kar ku bashi. Ba balagar kaɗai za a kalla ba, gashi Allah ce ku jarraba shi. Idan kuka ga shari'a ta yi, to ku ɗauki dukiyar ku bayar. Wala ta'kuluha, Allah ce ga doka akan ku, ku waɗanda Allah ya ɗora wa amana nan, kada ku ci dukiyar nan israfa, ta hanyar barna. Ta hanyar barna ka shiga kai ta dantsa kawai a ga kana haske kana kyalli, malam baka da matsala kuɗin marayu. A wannan Allah baya son wannan. Allah ya ce kar ku ci ta israfan, ta hanyar barna, wa bidaran an yakbaru, ko ku yi sabuzarce kafin girman su. Saboda haka ku fitattaka musu kuɗi malam, duk ku cinye musu dukiya kafin lokacin da za a ce masu kai munzalin masu girma. Sai ya tashi a hauka makame, ka sai da gonarsu, ka sai musu da gida, ka sai musu da rumfar kasuwa, ka yi wannan, ka haba. Kai baka tausayi, baka tunanin naka sanda za su taso, kai ma fa za ka bar naka, za su yi maraicin nan. Duk wannan abin da kai kake musu na cin zali da mugunta, idan aka yi wa 'ya'yanka ba za ka bari. Kuma idan da za a haska maka ga halin da iyalanka suka shiga, ranka zai ɓaci. To kai me yasa yanzu ka samu dukiyar 'ya'yan mutane, an ce amana, riƙe amana, ka kula da amana, da kuma sai ka hau kan amana? Shi yasa ake yaba mutanen baya malam, saboda shi mutumin da in dai akan amana ce, to fa shi taka tsantsan yake da ita. Ajiyar kuɗi za ka kawo masa malam, shekara da shekaru, ka zo ka tarar da kuɗi duk suna da gari, suna mannewa malam. Ya haƙa rami ya manne, ya nemi randa ya saka, ya nemi ƙarƙashin fulo ya manne. Ana neman canji, ya san da canji, amma fa wallahi ba zai canja ba. Kuma kun ga canji dai ai wani abu ba ne, amma shi gani yake laifi ne. Yanzu an kawo 1,000 misali, yanzu yana ajiye da 1,000, wai ɗan 500 biyar guda biyu, sai ga 1,000 ta yi wahalar fasawa, yanzu ana ta cigiya. Ya san yana da waɗannan guda biyan, in ya ɗauko su ya bayar, ai ya san dubun ce dai ta dawo, bai taɓa ta ba. Amma shi gani yake cin amana ne, yanzu ai biyu aka bashi dubun, 500 biyar ta zama 1,000. To yanzu yaya mai shi zai zo karɓa? Sai ga saɓanin naira 500 biyar, shi aurensa ya ci amana. Amma banda mutumin yanzu ko sai kaɗan, don ba a rasa na Allah, sai kaɗan daga cikin malam su ne wannan suna taka tsantsan, yadda ka ba da abinka haka za a baka. A cikin littafin Nur Dalala na marigayi, Allah ya gafarta masa, Shek Na'ibi Suleiman Wali, duk sai da ya kawo waɗannan abubuwan. Littafi ne da ya shi tun 1972 ne nake tsammanin, ko 71, ya yi don yara. Amma yana daga cikin waɗannan maganganu da ya yi na kiyaye amana, ya ce ko da abokinka ne ya ɗauki littafinsa ya baka aro ka ara, ya ce kar ka kuskura kai masa rubutu a littafin, ka ƙyasta biro ko fensir, kar ka kuskura kai, kar ka lankwashe masa littafi, kar ka yaga masa littafi, kar ka sa masa datti a littafi. Yanda ya baka littafin nan, in ya zo ya ga lafiya. Amma yanzu wallahi malam littafin ne, kun ga harka ce ta ɗalibin ilimi. Yanzu ko ni kaina nan na san wanda tale-tale ya zo ya karɓi littattafai na ya ce aro. To yanzu sai dai na yafe shi kenan, amma fa ban yafe ba, a lahira sai na karɓa. Ya gida da su wallahi, ya tafi da su. To kun ga tun daga tushe Ake nuna mutane matsayi da amana. Sannan duk juma'ar duniya ma, duk juma'a idan ka je gaban liman ka zauna ya hau ya yi huɗuba, kan a tada sallan nan in ya zo ƙarshen huɗuba, ku iya tunawa me yake cewa? Sai muku magana amana ba. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Ce ai wannan adalci, Allah ya ce ku yi adalci. Me adalci? Amana ba ta cikin adalci. Kyautayi, ku kyautata, baya cikin wannan. To Allah ne da kansa ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku kuma da amanoni zuwa ga ma'abotanta. Duk wanda ya baka kayansa, to wallahi kar ka tafi akan na cinye. Aje mun in ya zo ba shi abinsa, riƙe mun in ya zo ba shi kayansa. Ko nan da yaushe ne, nan da shekara. Ku duba bawan Allah nan da manzo Allah ya ba da labarin su, wanda mun yi maganar sa ina jin kwana 2 ko 3 nan baya, wanda suka shiga kogo, kogon nan ya zo ya rufe. Ku duba ba fa wai amana ya bashi ba. Mutumin da ga dutse ya rufe su ba za su iya fitowa ba, aka ce kowa ya tuno aikin alkhairi da ya taɓa yi a baya, ya yi riƙon ƙafa da wannan aikin da ya na alherin, su roƙi Allah da wannan abin ko Allah ya fidda su. Waɗannan mutane guda uku mun maimaita su ma babu laifi. Kun ga na ɗaya, biyayyarsa ga iyaye. Kullum sai ya je ya nemo ya kawo, sannan iyayensa za su ci. Kuma bai fifita matarsa da 'ya'yansa ba da kansa ba. Shi ba zai ci ba, ba zai ba matarsa ba, zai ba 'ya'yansa ba, sai iyayensa sun fara ci. Ku ji biyayya malam. Amma yanzu yaro ai sai ya ji nak ko wani ma bayan ya ƙoshin uban ya ce masa yaya mu ba shi baba ana na ɗan lallaɓawa ne, har ya yake ba ya ƙoshi wallahi. A gani? To shi saboda tsabar wannan biyayya sai ya kawo iyayen. Ran nan ya nisan kiwo bai dawo da wuri ba, kan ya dawo iyayen sun yi bacci. Ya zo ya tsaya ya ga ba biyayya ba ce ya tashi babansa, ba biyayya ba ne ya tashi mahaifiyarsa tana bacci. Ga yana jin yunwa, ga iyalansa na jin yunwa, ga kuma shi ba zai fara ci ko iyalansa ba sai iyayensa sun fara ci. Kawai sai ya zauna nan ya jira su, sai da suka farka, sai da suka ci, sannan ya ɗauka ya je ya kai suka ci. Ya ce Allah in na yi wannan abin dan neman yardarka ka buɗe mu fita ya Allah. Sai ga dutse ya murgina, amma ba za su iya fita gaba ɗaya ba, sai aka biyo kan saura. To sai wannan shi kuma da yake da ‘yar baffarsa, ga ta tsuleliya tsaleliya kyakkyawar mace mala, ya kwaɗaita da ita, kuma shi ba aurenta zai ba, fitina yake so da ita. Ya ɗauki kuɗi masu yawan gaske ya miƙa mata, ita kuma ta ce ba za ta yi ba, ba za ta rabu da imaninta ba, ba za ta saba Allah ba, tana tsoron Allah. Ran nan buƙata ta kama ta, ta zo, shi kuma dama yana kan bukatarsa, ya ce in kin yarda ga kuɗi, ta yarda ta karɓa. Sai da suka keɓanta za a fara alfasha, ta yi masa wa'azi, har ka kuskura, ta ce wallahi ka keta wannan alfarmar, inda kuɗi ka bayar a yi sadaki a yi aure. Ta ce ka ji tsoron Allah, wala tafuddul khatima illa bi haqqi, kar ka huda zobe sai da haƙƙinsa. Nan ya ce ya haƙura, kuma ta tafi da kuɗin ya bar mata. Ya ji wa'azi, ya ce Allah in na yi wannan dan neman yardar ka, ka buɗe mu fita. Dutse ya sake murginawa ya tuntsire, amma ba za su iya fita gaba ɗaya ba. To sai wannan na ƙarshe da nake son yanzu mu kafa hujja da shi, hallu shahid ɗinmu kenan. Shi kuma lebur ne ya masa aiki, da ya masa aikin bai sallame shi ba, leburan na ya tafi ya bar kuɗinsa a hannunsa. Saboda amana, ba fa ce masa ya riƙe min amana ba, kawai ya ga abin da zai yi, ya ɗan samo masa 'yan tumakan da zai zo ya kiwata masa da wannan kuɗin, tunda bai gan shi ba. Ya zo aka ci gaba da kiwo, ana kiwo, ana kiwo, sai da aka samu garke, narkeken garke mala, duk daga wannan dukiyar wannan leburan ne da ya bar masa. Ya ci gaba da kula da wannan garke. Ran nan kawai sai ga lebura ya dawo, ya zo ya ce ba na haƙƙin nan nawa. Ya ce Allah ma dawowa, eh. Ya ce ka garken nan gaba ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to duk dukiyar ka ce.
Ya bi kayan. Ya ce ba na son wauta da Allah. Me na izgilanci kuma? Ni ba na ɗan abin da za ka bani. Ya ce wallahi don naka ne. Ya tattare, in gaya maka, bai tsaya ya ce a ina haƙƙinka, ina wahalarka da ka sha, ina ma kuɗin tsaro da kai min. Ya tattare ya tafiyarsa, shi kuma bai ce dawo ka bani ba. Ya ce Allah, in na yi wannan dan neman yardarka, Allah ka buɗe mu fita. Daga nan dutse ya buɗe, suka fita, suka yi tafiyarsu. To ku ji yadda ake amana malam. Kun ga shi da ya riƙe sai da ya kyautata kuma a cikin sha'ani, ya kula masa da dukiya. Amma da yawa yanzu wallahi malam amana ta yi karanci, amana ta yi karanci. Kowa da an ɗora shi aka gwada shi da kuɗi, in dai da kuɗi ne sai ya ga da wahala ya ci jarabawa. Sai barin ɗan ranta, barin ɗan abin nan na juya, bari a'a, babu laifi idan kana da tabbas za ka samu kuɗi ka mayar. In kana da tabbas shikenan. Amma wannan cinye du shi ya san da ya taɓa har abada ba zai biya ba, kuma ya zo ta shara mutane ƙarya. Wannan ba kyau, wannan haramun ne, kuma Allah ba zai bari ba. Da haka idan amana ta zo hannunka, to abinda Allah yake so kuma yadda amanoni zuwa ga masu, ku danka masa kayansu. Saboda haka haka ake buƙata, to shine zaman lafiya. To sai Allah ya ce kada ku yi gaban kanku wajen cinye dukiyar marayun nan kafin balagar su. Wa man kana ganiyan, Allah ya ce idan wanda aka ba wa dukiyar yake kula da ita ta marayun nan mawadaci ne, Allah ya ma buɗi, alhajin binni ne, to fal yasta'fif. Allah ya ce kai, kar ka dinga taɓa kuɗin su. In kana da wadata kar ka taɓa. Wa man kana faqiran, amma Allah ya ce idan faƙiri ne kai yanzu ba mai shi ba ne, kuma ga dukiya a hannunka, to falyakul bil ma'ruf. Allah ya ce ka ci a ciki amma fa da sanin ya kamata. Kun ga zaka juya su a samu riba, sai ka ci ribar, an gane? Yawwa, ka yaga su ma a dan saka musu wani abu, kai kuma dan haƙƙin ka kai shi gana ba ya fi sauƙi ba. Wannan tunda da talauci ba za ka ɗauko kuɗi ka ba talaka ka ce ajiye, kuma sannan kai ma ka zo ka ga daidai ba. Kun ga da gangan ne wannan, ko ba gaskiya ba? Yawwa, don za ka samu sai a zo a ce an kafa ƙungiya, kowace irin ƙungiya ce ba, ko ta matasa ko ta bal ko ta waye. In kuna son kanku da arziki, ku duba ku ga wanda ya fi sa sabuwar riga, wanda yake da sabon mashin, wanda yake da ɗan dai ƙyastawa sosai. Kuɗinku ba zai ɓata ba, kuɗinku ba zai ciwon kai ba. Idan ma ya ci, akwai hanyar da zai da su. Amma yanzu dan Allah sai kuka duba wanda kuka ce a ga anakallahu, ga ustazu, ga aramma, ce ku bashi saboda tsoron Allahnsa. To alhamdulillah, kun shaide shi da tsoron Allah, amma kuna bashi wani abu. Yanzu da ake limancin sadaka, ko ba albashi, ba biya, ladan ba biya, kuma bai kira sallah ba ce ba kiran sallah, liman bai zo da aka ce a kun zo kun sa shi ya muku jana'iza, ya muku batawa, ya muku karatu, ya muku sallah, duk gaba ɗaya. Amma sai ka ga ko gungunin shinkafa ɗaya ba za a kalle shi ko ba za a bashi ba. To yanzu ku ce a ɗauki kuɗi a bashi. To ko a kwamitin masallaci ne, in dai an tabbatar da mutumin nan ba mai shi ba ne, bayan da zai, to kar ku narka masa nauyi, kar ku ɗora masa wahala. Ga amana ga wadata, ita aka fi so a hada. Amma ga amana ga talauci, to zai yi ƙoƙarinsa, amma kuma wani abu ya faru ba, me ya kamata? Ku yi haƙuri. A ko ka kawo, ko ka kawo. Kuma da yawa yawan yanzu mutanen mu aka zo ana rabon mukami, mutum ya fi sa a ce shine ma'aji, ko ba haka ba? Eh, shine a ɓangaren kuɗi. Wani bawan Allah da aka ce ana ba da tarihi, an zo ana rabon makamai a cikin harkarsa ta jam'iyya, ana wane kai ne mukami kaza, wane kai ne kaza, sai aka zo kan ma'aji. To sai can wasu suna hirarsu, sai wani yake cewa a ba wane ma'ajin nan, a ba wane ma'ajin nan, su suna ta hira. Can sai ce da su, kai, shi wanda ake ce a bashi ba, sai ke cewa da Allah jama'a, kai ana magana nan ku saurara, saboda abin ya zo kansa, an ce a bashi ma'aji. Ya ce a to ai gara a bashi ma'ajin. To in za ku ba da ma'aji ku duba, To haka dukiyar maraya idan aka tashi ba da ita, to Allah ya yarda a ba mawadaci, a ba fakiri, bisa waɗancan sharuɗa na dokoki da zai kula da su. To amma Allah gashi ya halatta za a iya taɓawa ga wanda yake fakiri ne, amma ya ci cin ta shari'a. Shi kuma mawadaci aka ce ya kame, da haka kada idansa ya kai kan can. Kamar yadda je maka yi bayani, ya gwamutsa wannan dukiya tasa da dukiyar marayu ko kuma ya musu musaya, wannan ma Allah ya hana. Saboda yana yara an mutu an bar musu wato filinsu a inda ya fi daraja. Shi kuma wannan yana da filin, amma kuma filinsa ba area da take da daraja ba ne. Saboda haka ya ce ya yi musanye, bari yaran nan marayu ya bar musu wancan filin da ɓangaren ƙauye kaza ko unguwa kaza, amma nasu da yake GRA yanzu to shikenan shi ko bari ya riƙe wannan. Wallahi duk babu kyau, bai kamata ba, mu ji tsoron Allah, da haka sai mu kiyaye. To sai Allah ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan matsayin nan nasu ya kai na lokacin da za ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, to idan lokaci ya yi to kar ku ba su ku da su, fa ashhidu alaihim, ku nemi shaida ku kafa musu, a zo da shaida, kar ku ba su ku da su, a nemo shaidu, su liman ne, su mai unguwa ne, su dagaci ne, su dattijan unguwa ne, su cikin dangi da yan uwa ne, to a zo da shaida. Kai ƙariya man ya kama ku rubuta, ya sa hannu marayan nan, kai ma da aka ba amana ka sa hannu, ni wane na danka wa wane kuɗinsa da aka bani yana maraya tun yana ɗan shekara kaza da mahaifinsa ya rasu rana kaza ga watan kaza, saboda haka aka bani kuɗinsa naira kaza, ko shagonsa na wuri kaza, ko na ma dai me na kaza, saboda haka yau kaza ga watan kaza na danka masa kuɗinsa a gaban shaidu kamar haka, da wane da wane da wane da wane. Saboda haka ka fitar da wurin da wannan shaidun da zan sa hannu, duk su saka hannu, kai da aka ba ajiyar da ka bayar ka sa hannu, shi marayan da aka ba shi ya karɓa shi ma ya sa hannu. Ku yi wannan, ku yi takardu, ka danka masa ɗaya, kai ka riƙe ɗaya, ba mai unguwa ɗaya. Yanzu wani zai zo yana tuhuma, yana ina dukiyarsu, ko yana an cinye musu dukiya, kun ga babu. Saboda haka idan za a yi, ma'ana dai a kafa shaida, ko da ba a yi waɗancan abubuwan da na ambata ba, a kafa shaida. Wa kafa billahi hasiba. To ƙarshen magana kuma kenan dai, Allah ya isa ma shaida gaba ɗaya. In ma ba ku kafa shaidun ba, to Allah ya isa shaida. Kuma za a zo ran alkiyama, shi ce duk wani abu ya ce sai ya ba mu labari a kansa, kuma ya ce yana da sanin, yana da ilimin komai ma, babu abin da bai sani ba, ya san komai da komai kuma a shirye yake. Da haka to kun ga waɗannan ababai ne muhimmai da ya kamata mu kula da su. Mai jabantar kuɗi wanda aka abin nan aka mutu aka bar masa wadata, to lalle ya kula da haƙƙi, kuma mu yi taka tsantsan, kuma mu kiyaye. Allah ta'ala ya datar da mu. Na mu je gaba.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون فللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To a nan sai Allah yake cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Nan kuma magana ne na yanda gadon zai gudana. Ai maza suna da rabo na daga abin da iyayensu suka bari, da kuma mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na daga abin da iyayensu suka bari ko kuma kusantansu. Ƙungiyar wai haƙƙin mata, don akwai lokacin da aka taɓa samu wasu sai da suka shigo cikin wannan abin na rabon Allah. Allah ya raba gadon da kansa, wani ya zo ya ce wai wannan rabon ba daidai ba ne, wannan rabon wai akwai zalunci a cikinsa. Ta yaya rabon da Allah ya yi? To da can cinye kuɗin nasu ake, da can yadda ka san bayi haka suke, ba su da wani katakus. Amma musulunci ya zo ya musu gata, ya ba su wannan damar, yace suna da shi.
To amma sai ka ji su wai suna hayaniya, ya kamata mu tafi majalisar dokoki ta ƙasa, mu je ta dattijai, mu je mu shigar da koke, ya za a yi rabon maza ya dinga fin na mata, abinda namiji zai yi, abinda mace za ta yi, wai wannan menene, ai abinda mace za ta yi ya fi na namiji. Ba gaya miki? Wallahi ba ke saki abinda namiji zai ba. Yana cikin kisar da nake jin na taɓa bamu wani lokaci can da daɗewa da nake gaya mana, akwai wata baiwar Allah, wata jaruma mai ƙoƙari, wato tana da yawan rubuce-rubuce a social media. Kwanan nan ne yanzu bana ganin ta, ban sani ba ko aure ta yi ko kuma a'a ya aka yi, Allahu a'lam. Sai naga ta yi wani rubutu, ta ce a ranar ne suka gamsu da cewar, ko in ce suka daɗa gamsuwa da ƙara gaskata wannan aya da Allah ya magana game da ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, cewa maza su ne tsayayyu akan mata. Ta ce ranar Juma'a ne, duk gaba ɗaya al'umma gari sun tafi Juma'a, sai wani yaro ya faɗa a rijiya. Maza duk babu kowa, an bar mata da yara. Ta ce duk matan, duk wadda ta taho sai dai ta taho tana ihu, sai ta leƙa rijiya ta yi haka, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye zai shiga? Aka rasa ko mace ɗaya za ta shiga. Yaro ko ɗaya, yaron da zai shiga ba a samu yaro ko ɗaya ba. A ranar ta ce eh lalle ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ƙwarai kuwa, saboda da maza suna nan, ko baka iya shiga rijiya ba sai an samu wanda zai gwada rana sha zai to ma tsaya mu yi ƙoƙari mana a ɗan san yadda za a yi, sai an kawo taimako da gudunmawa. Wallahi ta ce duk ihu zuwa suka zauna, wayyo Allah, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka fa sai da aka nemo maza suka zo. To yanzu ta ce ita za ta je majalisar dokoki wai ta kai kara, wai a daidaita ta ita da namiji. Haba hajiya, aka daidaita ki, wallahi an kware ki, an cuce ki. Ina jin cikin Magana Jari ba akwai mutumin da ya taɓa cewa da matarsa su yi musaya, shi kullum sai ta zauna a gida, ya rena wai wahalar da take yi, shi ya tafi gona ya je ya ta aiki, kuma ta ɓata masa lokaci wajen kawo masa ɗan abin da zai yi kalaci da shi. Shi ne ya dawo. To dan yanzu zai ina son ku gane kuma, kai ma ba za ka yi aikin mace ba, in ba haka ba a barka a ɗan sa maka ƙwarya a cikinka, ka ɗan kwana da shi, ka ɗaura zani, za ka ga ba kai kyau ba. Haka ne? In ka kwanta kuma za ka ga kwanciyar ba kyau, ko ba haka ba ne? Mace tana ɗaukan ciki, kai yau a gwada maka ka gani, ko a barka da aikin yaran, ko a barka da shiga kicin da sauransu, duk a gwada maka irin wannan ka gani. To shine sai ita wannan ɗin sai ta amince, ta ce ta yarda mai gida ne in tafi, kai kuma zan jira ka kan abinci. A taƙaice matar ta tafi ta gama noma, ta yi jira bai kawo abinci ba, ta dawo gida ta tarar da gida kaca-kaca, yaro na kuka yana fama da shi, ya goya bai sanya zai da shi ba, can gari an barar da shi, can an hura wutar, wuta ta mutu. Saboda haka ƙarshe dai ita ta yi aiki biya wannan ranar, ta yi nasa, ta yi na mai ƙaramin ƙarfi, an gama. To tsakani da Allah, mata kuna ƙoƙari. Wata rana an taɓa bari na a gida, kun san gidanmu sai an buga za a buɗe maka, ba kowa, sun tattara sun tafi wata saukar yan uwa. Da aka tafi aka bani, wallahi ni dai da aka kwankwasa gidan nan ɗaya na je na buɗe, aka ƙara kwankwasa, fa faɗa fa nake fa kawai in ce fa ba a nan. Amma da na yi biyu na uku, ni da kaina sai da tunani ya zo mana ce eh gaskiya ana ƙoƙari, wallahi tallahi malam suna ƙoƙari wallahi. Kawai iya wannan abun fa sai da ya dame ni. Ana ta buga gida, ina tasowa in zo in buɗe, in zo in buɗe, in zo in buɗe. Amma mu kanmu ko magidantan da za ka zo ka kwankwasa, matar ce a cikin gidan, kai ɗaya, kai biyu, kai uku, wani da yar ashar zai faɗo ko ba gaba ne, ko kuma ta zo tana waye ɗan tana ƙoƙarin buɗewa ya sa ƙafa ya daki ƙofar, saboda me? Ai akwai baiwa a cikin gidan nan, kuma da faɗa zai shigo don wulaƙanci, don kaza, don menene. Bai sani ba, wataƙila ta zagaya tana banɗaki, ba ta san zai dawo ba. Wataƙila tana kan girki, yan tana tuƙa maka samon bita ko tuwon masara ko tuwon dawa, kai ko baka son tuwon nan yayi kulli. Yan saboda Allah in ta tashi ta taho yanzu tuwon ya kulle, da wanne za a ji kuma?
To dole sai muna haƙuri, mu ma sai da haƙuri. Da haka kowa ya tsaya matsayinsa da Allah ya zaɓan masa. Mata, ku yi haƙuri, ku daina wannan koken. Allah ya ba ku duk wata daraja da ba ku tsammani. Da barin ku akai ku nema wa kanku, wallahi ba ku samu ba. Amma Allah ya muku wannan gata. Ko kuma maza, ku daina kallon matan ku a matsayin ci ma zaune kawai, wai tana zaune ba ta komai. Wai ga ma ba ta komai? Aka lissafa maka abubuwan da take, wallahi yana da yawa. A faɗa mana kissar da wasu malaman suke ganin kamar akwai ƴan ƙura akan kissar Sayyidina Umar, amma dai ma'anonin abubuwan da suka zo a ciki aka ce wannan ma'anar za a iya yin aiki da ita. Wace ce? Wani bawan Allah ya taho gidan Sayyidina Umar yana halifanci, ya kawo masa ƙarar matarsa ta ɓata masa rai. Yana zuwa ƙofar gidan ya rangada sallama, kawai sai ya ji gidan shi ma ana ɗan kace na ce da halifa shi da matarsa. Mutumin nan da ya ji wannan ya ga a to ai gidan mutuwa ya kawo kuka, kuma matsala ya kawo, kuma ya zartar da irinta. Yanzu me zai yi? Kawai ya haƙurtar da kansa, ya juya shi ma ya koma. Yau manya ma musu ma ballanta na yaran. A ran zai da Allah, billahi lazi, mutum ko soja ne wani lokacin sai an daga masa kara. Allah kuwa, wane mutum? Amma kuma ofisa ce rosa ko kuma dole a kame, kuma ya to dole kowa ya jira. Ayyo Allah! Jama'a, akwai kisoshi na ban mamaki, suna nan da yawa. A taƙaice, ina nan dosa ne?
Sayyidina Umar sai kuma.
Sayyidina Umar. Saboda haka ban Allah nan sai juya sai ya koma. Yana komawa sai Umar ya fito. Yana fitowa sai ga bai ga kowa ƙofar gida ba, amma dai ɗauka kai sai ya hangi ga mutum sai yana tafiya, sai ya raɗa masa kira: "Kai ba kai ba ne?" Sai ce: "A halifa, ba komai, ba komai." Sai ya ce: "A zo mana." Sai ya ce: "Me matsalarka?" Saboda kun san shugabanci, shi kuma a shugabanni kun san lamba ɗaya, akwai sauraro, akwai ba mutum haƙƙi. Ya ce: "Zo, me matsalarka?" Sai ya ce: "Wallahi ɓata mura ya kai, mata ta ce, kuma da na zo sai na ji nan ɗin ma kuma sai na ji hayaniya, kai ma kai da taka matar, shi yasa na ce bari in juya." Ya ce: "Bari in gaya ma gaskiya." Ya ce: "Kaga baiwa Allah nan?" Ya ce: "Ta nemi hidima malam." Ya ce: "Ita ce chief security gidan nan, ita ce mai gadin. Kai ma ka je kai tunani, waye mai gadin gidanka? Wallahi ko kana da mai gadi a waje, ita ce mai gadin. Shi ma mai gadin da ya san bata cikin gidan sai ya ma barna. Ita ce mai gadi, ce ita ce nani mai kula da yara da tarbiyyar yara, ita ce mai wanki, ita ce kilina, ita ce masinja. Kudin ce fa ba ita kake ba ba kai ka sai ko ta je ta yo ko ta bayar a yau, oho, kai dai ka zo ka tarar duk waɗannan." Ya ce ita ce kai ta tattare kayana ma, ta wanke mu, ta share min ɗaki, ta share min gado, ta yi min abinci, duk wannan aikinta ne ba. Ya ce kuma in ɗauko sha'awa ta in na kawo kuma ta biya min buƙata ta. Ya ce kai haƙuri da ita. Kaga ya fito da darajar mata. To ku mata kun ce kuna jayayya, kuna rigima, ku daina rigima da Allah. Allah kyauta ko? Eh, to don haka Allah ce maza suna da rabo da wannan gado, haka kuma mata su ma suna da nasu. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da yankin rabonsu, mimma tarakal walidani, na daga abin da iyaye suka bari, wal aqrabun, da makusanta, mimma qalla minhu aw kathur. Wannan gadon da aka bari dan kaɗan ne ko mai yawa ne, kawai ya yake. Kada wani ya ce ya ba shi da yawa, da Allah tattare mana. Kuma wallahi kar ka ɗauki wani abu ba ai rabo ba, ba a raba ba, kawai ka zo kana kafafa, kai ni ne, ni ne babba a gidan, ba ni wayar baba, ba ni ita, ba ni babbar, ba na iPhone din ko iPhone wace ce, ko akwai 17 yanzu aka ce, ko babu 17? Ko bata duro ba? To ai na ɗauka an wuce ai, mu dai an mana nisa ai. A to sai ya ɗauke 16 ɗin sai sa ta aljihu, sai ya ce shi ita yake so. Wani ma sai ya je ya ɗau wani abin ya ce ita yake so. Ba ku kyauta ba, ba fa haka ake raban gado ba. Gado Allah ya riga ya gama raba shi, sai kun tattara, sai an lissafa, sai an san adadin mutane, sai an ware bashi, sai an ware wasiya, sannan kuma saura kuma sai ya zama gado ne. Namiji, kamar yadda Allah zai mana bayani a gaba, a bashi kashi biyu, mace kashi ɗaya. Jama'a, wannan shine gado. In ba haka ba, To kuma kun san abin da kuka aikata, wallahi ba ku aikata daidai ba, kuma kun aikata laifi. Da ku yi taka tsantsan da dukiyar nan ta marayu. Don haka ko ya rayoita ko ya kaɗan ne, Allah ce nasiban mafaruda, wannan fa ƙayyadaddan rabo ne daga Allah. Ba wani ne ya zo ya lissafa ya ce ga yadda za a yi ba. Wannan saukakken abu ne na yadda za a raba gado a bawa kowa gadansa. Wannan Allah ne da kansa. Dan Allah waye zai rigima kuma? Wanda ya halice ka, wanda ya yi ka, to kuma ina magana ana? Jama'a mu kiyaye, mu kiyaye. Sai Allah ya ce mai kuma?
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan ya zamana cewar lokacin da aka zo rabon gado sai ga makusanta sun halarta, dangi sun zo, wal yatama sai ga wasu 'yan marayu su ma sun zo, wal masakinu sai ga wasu miskinai marasa wadata su ma sun zo kallo wajen rabo. Allah ce farzuquhum min, waɗan san musu wani abu daga ciki. Ladan ganin idon ji Bahaushe. An gane? Yawwa. Kar ku tattare. To yanzu wani lokacin wallahi malamin ake kira, malami ya yi rabon gado, sai ka ji suna alaga ta mala Allah da ya saka da alheri. A ni zan raba ma gado in na zauna ni ciniki tsakani da Allah, nawa za ka bayar? Aiki fa zan maka, aiki zan yi. Yawwa. Sai a yi jinga ta nawa ce. Sai ko addu'an nan fa ya halatta malami fa ya ce nawa za ka biya, amma addu'a. Amma da ake cewa wai laifi ne, wallahi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, musamman ɓangaren addu'a. Dora ta rana Allah ya saka wa malami na da alkhairi, Malam Ibrahim Khalil. Mun je wani ɗaurin aure aka mika masa, aka ce alaga ta malaka za ka ɗaura aure. Ya ce ku kawo kuɗin liman. Farko tukuna ya ce kawo kuɗin liman. Ba zai ɗaura aure ba sai an kawo masa kuɗin liman tukunna. A ginkin da aka ɗauko wasu, ina jin ko 5,000 sai ce sai ka ƙaro. Ce ƙaro 5,000. Ya ƙaro. A na farko da aka kenan, shi kuma na biyu da aka zo shi ma za a yi, saboda aka ce ka kuɗin liman. Ce alaga ta malam, to ina jin shi ya iya ciro 5,000 ya bayar, sai ya ɗauki 3,000 ya mayar masa. Ya auna kowa don ya san kowa daga cikin waliyan waliyai ko wakilai, duk ya san su. Wannan ya cancanta da abin da ya bayar a riƙe, wancan kuma bai kai ba, saboda haka sai ya mayar masa da wani abu a ciki. Kuma kar ka ɗauka ma aljihunsa ya zuba. Ni a nan na gane wata karantarwa ce malam ya mana a nan. Saboda haka shi kenan dattijan wurin nan duk sai raba musu da kuɗi. To galiban nakan faɗa in ce da malami da basarake, hidimar da ake musu ku daina sa musu ido. Wani zai dinga saka ido yana ganin cewa a wai dan me za a dinga ba malam kaza, dan me aka bashi kaza? Bai san wace hidima malam din yake ba. Yana da almajiransa da yake tare da su. Yanzu nan wani zai zo ya kawo malamin kuka, wallahi wannan abin da kai shi wannan mutumin ba zai je wajen ka ba, amma ya san ya zo yana da fuska wajen malam, alherin da ka kawo kuma da wannan za a yi, kuma wannan alherin kai ma sai ya taɓa ka. Kun gani? Da in aka je gaban basarake aka ajiye masa 500 ko 1,000, sai mu dinga cewa to wai me zai da wannan abun? Sai wata rana wani bafade sai ke wayar wanda kai, sai ya ce in ka zo gidan sarauta, kallulluwan abincin da ake dafawa a fito da su, ya ce sai kai mamaki, ba kana abinci da ake ba. Ya ce sannan kusan kullum gidan karɓar baki yake, kuma sarautar ce isa ce, saboda haka a fito masa da abinci ya ci. Saboda haka ya ce don ka kawo, ya ce ko talaka ne ya kawo ai albarka ake sa masa. Mun gani? To amma da yawa wallahi malam sai kai ta samun irin wannan, sai ka ji ana cewa an fitar da zakka za a kai wa malam, ya ce wai a haba da Allah su malam wai ya kamata ya ma shi ma ya zakka. Kai baka san shi ba, ai ba rigarsa za ka kalla ba, ba motarsa za ka kalla ba, ba gidansa za ka kalla ba. Shi yasa Allah ya ce arama gara a fito da kai fili ƙararrago. A to mutane su daina ruwa wallahi.
Allah ne ya ce a cikin Alkur'ani a Bakara, lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah
لا يستطيعون ضربا في الأرض.
Yahsabuhum al-jahilu ko Karasa.
أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس
Da Allah karanta ta sosai ai, saboda a fito da kai sosai.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبه الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Ya isa, sai nan. Abinda Allah yake cewa ga waɗannan fakiran marasa shi, allazina uhsiru fi sabilillahi, waɗanda an dakatar da su, an zaunar da su, suna nan su ne muku sallah, su ne muku fatawa, su ne muku ɗaurin aure da suna, su ne muku sallar jana'iza, su ne muku sulhu, su ne muku kaza, su ne muku kaza. La yastati'una darban fil ardi, ba sa samun damar da za su dinga tafiya kasuwa suna kwadago, suna noma da sauransu kamar yadda kuke yi. La yastati'una darban fil ardi. Sannan yahsabuhumul jahilu, waɗanda suka jahilce su, ba su fahimce su ba, suna tsammanin cewa aganiya, masu arziki ne, masu kuɗi ne su. Mina ta'affuf, Allah ya ce saboda kamewa ba sa zuwa roƙo, ba zo su ce salamu alaikum alaji, ko ya buga waya, alaji wani yau ku gida na wallahi ba shinkafa, ba sa wani ko ba su da shi. Sai Allah ya ce bari mu fito muku da siffar su ƙarar ku gane. Ta'rifuhum bisimahum, za ku dinga sanin su da alamomin su. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa naci wajen roƙo, ba sa yi. To yanzu abin da ake shine kawai a kalli rigarsa, ai yana ma hawa mota, ai yana da sabon mashin. Na ce muku wata rigima fa da na taɓa ji, na ji haushin ta malam. Wallahi malam, wai kwamitin masallaci ne, na'ibin liman, wai aka zo aka kafa masa kwamitin bincike, wai ya kashe 3,000 na masallaci. Dubu kai jama'a. Kuma yan kwamitin masallaci ne fa wai suke tuhumar na'ibin liman, ya aka yi aka ci 3,000, ko kun ba shi 3,000? To haka ake maka a ƙasar Hausa, tafi ka mutu. Wallahi malam, na ce muku na taɓa tafiya aikin haji ta Abuja, mun tafi da mutanen Nasarawa da Abuja da ina ne da sauransu, har da Yarbawa a ciki. Akwai wani alfa ba na manta shi, ɗan Nasarawa State ne, a can yake zama. Wallahi malam, muka je tantin mu lokacin da muka je muka yi zaman Mina, wannan kwanakin duk da muka kare na jifa. Saboda haka a tantin ni ba wai na tafi ne a matsayin malamin bitan su ba, a'a, da aka zo ana wannan zaman sai ya zama na babu wanda zai tunatar da alhazai wani abu. To Allah ya sa na ɗan san wani abu, to sai na kama karaga. Sai daga nan sai wani ya je yake bawa ko mutum malaman bitar su labari, sai aka ce to an mazartar da ni in zama da Allah in kula da wannan tantin. Wallahi malam, haka muka yi ta yi. Ran da za mu rabu za a bar wannan wajen, kawai mun yi sallar asuba, na gama nasiha, sai kawai aka ce alga ta malam muna da magana. Sai ɗaya na ga ya miƙe, ashe sun gama mitan ɗinsu. Da ya miƙe ya tashi ya tsaya a gabansu, sai ya fara jawabi: jama'a, tun da muka zo malamin nan shi yake mana kaza, yake mana kaza, yake mana kaza. Malam bai sa mu yi wata magana ba, ko bai san za mu yi wata magana ba, amma jama'a muna neman haɗin kanku. Ina jin ina ya dosa, ina jin ina ya dosa. Wallahi malam, kawai sai na sauri, sai na fara dakatar da shi, na ce tsaya. Sai ya ce da ni a a a ta malam, gaskiya ba zai yiwu ba, ba ruwanka, kar ka sa mana baki. Abokan tafiya ta suka ce rufe bakinka, sai na rufe baki. To a nan dai aka ce ba a kallafa wa kowa abin da zai bayar ba, amma wallahi sai an ba malamin nan wani abu. Jama'a ku kawo abin da za ku kawo. Mutane suka dinga ruwan riyalai malam. Eh, aka yi ta zubawa, aka yi ta zubawa, aka haɗa mun kuɗi rigib. Amin. Da aka gama aka tattara kuɗi, aka zo aka sani a gaba, Sai na ce amma ba ku mun adalci ba. Ai wallahi alfa ɗan Yarbawa ya ce malam, ya ce bari in gaya maka, ya ce wallahi da kai a ƙasar mu kake ko, ya ce da yanzu kai malam kai maloniya ne. Ya ce a nan fa kake ta mana addu'o'i, kana ta gaya mana yadda za mu yi aikin ne. Ya ce wallahi ba dan kai ba, ya ce da mun samu matsala. Ya ce wani bai san yadda zai ba. Ce amma kai ka dinga warware mana matsalar nan. Sai ya ce malam ka san mutanen mu ya ake yi? Ya ce wallahi daidai kuɗinka daidai addu'arka kawai. Ya ce in ka kawo sadaka kaɗan a filin Arfa, to malami iya abin da ka bayar iya addu'ar da zai maka kenan. In ka bayar da yawa ai ta rangada maka ita ma. To muku yanzu ko a nan masallacin ku je inda muke ta addu'an nan ba, mu yi wa gwamna, mu yi wa sama, mu yi wa ƙasa, mu yi wa talaka, mu yi wa unguwa. Amma fa in na fito mai kuɗi ne ne, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma in wani ma ya ce zai bani sai ya ce a kai ya za ka ƙara mai ƙarfi ƙarfi, Allah ka manta da shi. Amma Allah ya saka da alheri. Akwai mutanen wallahi da muke tare da su, wallahi duk sanda suka yi min wani abun kirki, wallahi ina jin daɗi, ina jin daɗi a raina. Kwanan nan ma wani ya kawo min zakar 40,000, kwanakin ba wani ya kawo min na 10,000, kwanaki can wani ya kawo min sukari kwano 2. Kuma duk ina fatan alheri. Abokina Rabu da shi ba.
Ya miko.
To abinda kun ga dai nake haska mana, wato kamar yadda Allah ya faɗa ɗan nan, ba a la'akari da rigar mutum ko kuma abin da ɗan ina fatan mun gane wannan ba yana nufin cewa yanzu mun buɗe kowa muka ce muna roƙa saboda haka zuwa ka a'a, wallahi akwai mutane da yawa dankare wanda haka Allah ya yi su. Alramomin nan namu na tsangaya wallahi duk suna nan malam, ba za su roƙe ka ba. Kuɗin larabansu ya gagara, kuɗin wata ya gagara islamiyya, amma kuma sannan kuma kana nan ko ka ki barin malamin ya zauna lafiya. To ka bashi ma ya zauna lafiya wannan kai baka bashi ba kuma ka hana ya zauna lafiya, kai ta masa mita. To jama'a mu tsoraci Allah, an fahimta ko? To don haka idan aka samu suka halarci wannan, ga makusanta, ga makusanta, ga kuma waɗanda yake marayu, ga miskinai, Allah ce farzuquhum minhu, a azurta su daga wannan dan abun a dan san musu dadan ganin ido. Wa qulu lahum, sannan kuma a ce da su a yi musu magana qaulan ma'arufa, magana wadda take ta shari'a, magana ta gaskiya, magana mai daɗi. To saboda haka ya musu magana da za ta kwantar musu da hankali, dan kar ka zo baka bayar din ba kuma ka dinga bin mutane da hayaniya da surutu da yi da su. To wannan kuma bayi da kyau, jama'a sai mu kiyaye. To lokaci ya riga yayi, za mu ɗora in Allah yarda akan da ya maganganun nan na batun maganan maraici da rabon gado insha Allah, sai Allah ya kaddara mana saduwa a goban. Abin da na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.